بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin juma'an na Farfesa AA Gwandu, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wanda yake a nan unguwar Sabuwar Arkilla cikin garin Sokoto, inda muke gabatar da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci daga littafin Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a na bijinin malamin musulunci a Sheikhul Allama Muhammad bin Salih bin Uthaymin. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Juma'a, daren Asabar, 14 ga watan 11, shekaru 2025 miladiya. A satin da ya wuce mun kai ƙarshen a fasali na huɗu daga cikin fusul na littafin Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a. Yau ya kamata mu tashi farkon fasali na biyar. To amma dai za mu bayar da saƙo ne yau da kuma mayar da martani da wani Farfesa na harshen lugha arbiya, harshen yaren larabci, da ya yi karan tsaye da kuma tahaddi, ya yi ƙalubale dangane da wani hadisi daga cikin ingantattun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin yana da alaƙa ne da tauhidi da kuma ingantacciyar aƙida ta musulunci. Wannan yasa duk da matsayinmu na 'yan kuci ba mu na ɗaliban ilimi, kamar dai kasantuwar majalisinmu majalisi ne na tauhidi da ingantacciyar aƙida, to za mu ba shi amsa, sannan za mu maida mai martani, kuma ƙalubalen da ya yi zai ji kuma zai gani an karɓa ɗin, an ba da amsar, kuma ƙalubalen da ya yi darar ta ci gida su ta ci. Wannan saboda majalisinmu abin da yake yi kenan, muna dilin ne da tauhidi da aƙida. Wani abin da ba wannan ba, to ka koma can wani gehe a tattauna a kai. Malaman hadisi suna da ta cewa akan abin da ya magana, saboda hadisi ya magana akan shi. Haka malaman tauhidi da aƙida suna ta cewa, kuma mun san za su mayar da martani. Amma dai tare da haka na mu ɗin ma za mu ce wani abu, domin wannan yana taɓa musulunci, kuma rashin magana a kai ne to shi ma ƙalubale ne ga duk mai karantar da tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci.
Ƙari akan wannan, dama addinin Musulunci da wannan yake tabbatuwa ya yaɗu, kuma da haka ilimi na addini ke tabbatuwa ya yaɗu, ta karantarwa da kiran mutane zuwa ga addini da yin wa'azi da huɗubobi da mayar da martani in an taɓa addini, da kuma ƙalubalantar duk wani wanda yake yi ba daidai ba a fagen addinin Musulunci. To da haka addini yake tabbata. Shine babban jihadin da muke da yanzu. A can daure akwai jihadi, ana zare kan sakali, a yi sara in sara, kashe in kashe, kare in kare, ka illantar in illantar da kai, ka halakar in halaka ka. Can daure ana wannan, amma yanzu jihadin ya yi nisa. Abin da ya rage ma jihadin shine karantar da mutane da irin wannan. Don haka yasa za mu ba da amsa da kuma mayar da martani da kuma ƙalubale da shi wannan Farfesa na yaren lugha arbiya, na yaren Larabci, shine Farfesa Makari. Sananne ne, wanda suke bibiyan social media, 'yan wa'annan satuttukan wasu sun ji abubuwan da ya faɗa dangane da ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuskure ne. Dama Laraba suna cewa man takallama bi ghairi fanni ya'ti bil ajaib. Duk wanda yake magana ba nashi fage ba, to zai zo da abubuwa masu ban mamaki. Ba a yin haka ne, Farfesa, kuskure ne, ba a yin haka ne. Kuma kana ba da adireshi, ba ka yi karatu ba, yanzu ne kake haɗuwa da wa'annan sunnonin da aƙidun. An ƙare aikinsu sama da shekara 1000, baka san abin da ake yi ba ne. Kana can wata kwana, kana shiririta, ka shiriritar da kanka. Ba a yin haka ne, kuskure. Na biyu, kamar yadda muka sani, don na karanci yaren Larabci, abin nan Turanci, yanzu ina jin Turanci, shi na yi digiri uku har na huɗu na zan Farfesa. To na isa ana magana shari'a law in ce magana zan yi ma alƙali ko wani barista? Ba fagena ba ne. Don ɗaya ina jin Turanci, na isa asibiti in likita ya magana ko nas, sai in ce likita no, in yi ta Turanci da shi, ce ya kamata da a rubuta mata magani mai kaza ma kaza, saboda yana jin Turanci, yana jin yare da shi likita ya yi amfani da yaren ya samu wannan ilimi. Don ɗaya yana Farfesa na Turanci, sai injiniya, quantity surveyor ko civil engineer ya zo su zo su yi magana akan gini, don ɗaya ina jin Turanci sai in sa bakina in ce ai masallacin nan da ya ce ana buƙatar bulo dubu kaza, you know, ai kaza kaza ne kaza. Duk Turancin da zan yi bai yi. Ni yaren ɗaya na karanta, harshen ɗaya. Shi ko injiniya banda harshen ya samu ƙarin mi wani ilimi ɗag. To abinda Profesa Makari yake yi ke, yaren Larabci ka karanta, ba shari'a ka karanta ba. Yare ka karanta, yare daban, shari'a daban. Sannan ko da shari'ar ka karanta ka zamo Farfesa, karatu na tsari ka samu takarda ka zamo Farfesa, ba shi ke nuna a wannan fage ka hi kowa ba ko kowa bai kai ka ba. Wani na nan zaune bai da takarda, kuma za ka je ka zamo Farfesa ɗin, ka karanci addinin ma, za ka rinka ɗaukar karatu ne, billahi lazi hakka mutu ba ka kwashe ilimin da hannun shi ko rabi ba ka kwashe. Ka yi karatu ka samu takarda ba shi ke nuna yes yanzu kai kaza ba ne, a'a, ba haka ba ne. Ita batun yaren Larabci, ka yi karatu a ce Farfesa kake a ɓangaren hadisi, ba shi ke nuna shi kenan ba wani wanda zai ce ma wani a ɓangaren hadisin ba. A gefen hadisin za ka je wajen wani wanda ko takarda certificate bai da, zai karantar da kai ilmumukan hadisi har ka mutu. Zai karantar da kai, yana iya karantar da kai shekara 10 kuna karatu ba tare da ya nazari ba, saboda gogagge ne. To ka lura da wannan, kuskure ne. Kana ba da dama mu 'yan ƙananan yare ƙannenka za mu rinka zare ma wando tsakar kasuwa. Ka ci gaba da yi. Za mu rinka sonce maka wando tsakar kasuwa.
Ba a yin haka ne. Abin da ya magana Farfesa Makari ya yi magana ne akan ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke magana dangane da karkasuwa, rarrabuwar Yahudu gida 70 ko kashi 71. Nasara sun kakkasu kashi 72. Sai annabi ce to wannan al'umma tashi ummatul ijaba, musulmai al'ummar annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu kasu kashi 73. Su Yahudawan da annabi ya ce za su kasu kashi 71, ya ce duka kashi 70 ‘yan wuta ne, sai kashi guda cikinsu shi zai je aljanna. Kiristoci da ya ce za su kasu kashi 72, ya ce duk kashi 71 ‘yan wuta ne, kashi guda za su tsira. Mu ma musulmai da ya ce za mu kasu kashi 73, manzan Allah ce duk kashi 72 ‘yan wuta ne, sai guda ta ukun ita ɗaya za ta tsira. Mun karanta hadisin nan sama da shekaru 5 ko 8 da suka wuce. Muna karatun alƙidatu tahawiyya wasitiyya sama da shekaru 8 da suka wuce. To shine shi sai yanzu ya cimma abin, sai ya ga kuma hadisin yana taɓa su, sai ya ji bare ya hito ya wata magana. To da kayi shiru a ta tafiya haka nan ya. To wannan hadisin yana da riwaya, ya zo wurare wajen guda 5 a littattafai na sunna. To kaga ba a cewa ai kwashen komai gaba ne ko? Ko in ga littattafai da na ɗauko guda ko wasu ma sun mamaki, ina jin wasu ma yana cike suna dariya cewa to yau mi za a yi? Ya zo wurare 5, ya zo a musnadu na Imam Ahmadu, ya zo a sunanu Abi Dawud, ya zo a sunanu Tirmidhi, ya zo a sunanu Ibn Majah, ya zo ma a littafin Abu Asim. Na yi na ta turawa jikata ba ta ɗaukar su. Sai na ga bari mu zo da sauran waɗannan kutubu sitta ɗin, mu zo da guda uku, ga Abu Dawuda, ga Tirmizi, ga Ibn Majah, ga sauran littafin da za su yi mana fashin baki, ga ma Kashiful Ilbas na Inyasi, za mu ba shi amsa. Ga littafin Inyasi cikin littafai 75 da suke cewa ya rubuta, to yana cikin 37 da a hannunmu cikin littafai ne wanga na cikinsu. Hadisin kaji wurare 5 yake. Wuri na farko a sunanu Abi Dawud ya zo wuri biyu. In ka je sunanu Abi Dawud a kitabu sunan, babu sharhi sunna. Kitabu sunan shine kitabi na 34. To ya zo a wuri biyu, shine hadisi mai namba ta 4596, haka kasan shi hadisi na 4597 a sunanu Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda aka samo daga Abu Huraira, za mu dace isnadin, ba karatun hadisai za mu yi ba, malamanmu na hadisi suna nan, su Dr. Jabir da sauransu suna nan. Ba karatun hadisi za mu ba, aƙidar da muke karatu ita za mu je kanta. Amma dai za mu kawo hadisin, za mu kale isnadin, saboda shi ya yi magana da shi, sai mu faɗa mai wuraren da yake da ruwayoyin da yadda abin yake haɗe. To wannan hadisin Abu Huraira ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatil yahudu ala ihda wa thintaini wa sab'ina firqa. Abu Huraira Allah ya ƙara yarda da shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, ihda au thintaini wa saba'ina firqa, kashi 71 ko kashi 72. Sai ya ce wata farraqatin nasara ala ihda au thintaini wa saba'ina firqa. A nasara kiristoci su ma sun kasu Kashi 71 ko kuma 72. Wannan shakkun minar rawi. A sauran inda hadisin ya zo, sauran ruwayoyi da lafuzzansa ya zo da cewa Yahudu kashi 71 suka kasu, Nasara 72. Sai manzon Allah a wannan ruwa da ke gabanmu ya ce, wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Ya ce al'ummata za ta kasu kashi 73. Kashi 73. To ka riƙe nan, ka ji yadda zo a nan a Sunanu Abi Dawud. Mun kawo mai namba ta 4596, mun ƙyale mai namba ta 4597. Abinda za mu samu cikin shi, to za mu samu cikin sauran ruwayoyi kuma za su buɗe abin sama da haka. Wannan riwayar Abu Dawud kenan. A ruwayar Ibn Majah, in ka je a Sunan Ibn Majah a Kitabul Fitan, babu iftiraqil umma, in ka je littafin fitintunu, kuma babi na cewa abin nan rarrabuwar al'ummomi, babi na 17 a Kitabul Fitan kenan. To in ka je can hadisi na 3992 a Sunan Ibn Majah, shi kuma hadisin daga Aufu ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ba daga Abu Huraira ba, daga Auf abin nan ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Kaji ko wannan ruwaya, annabi ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, fawahidatun fil janna, kashi ɗaya cikin 71 ɗin nan, kashi ɗaya su ne ‘yan aljanna. Wa saba'una finnar, kashi 70 suna wuta, ‘yan wuta ne. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Kiristoci sun kasu kashi 72. Yanda kake ganin su nan, su ma haka ne suke, ɗariƙa ɗariƙa suke, ɗariƙa ɗariƙa har 72 Kiristoci. Annabi ya ce fa'ihda wa saba'una finnar, annabi ya ce kashi 71 finnari suna wuta, ‘yan wuta ne. Wa wahidatun fil janna, manzon Allah ce kashi guda suna aljanna, ‘yan aljanna ne. Sai ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzon Allah ya rantse ya ce na rantse da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa, Allah kenan, la taftariqanna ummati ala 73 firqa. Ce tabbas lalle al'ummata za su kakkasu har kashi 73. Kaga kashe-kashen mu ya hina Yahudu da Nasara yawa ko? Sai ya ce wahidatun fil janna, annabi ya ce kashi guda dan aljanna ne, aljanna suka yi. Wasintani wa saba'una fin nar, ya ce kashi 72 wata sun kai yan wuta ne. Ila ya Rasulallah, an ka ce ya ma'aikin Allah, man hum, su wane ne kashin nan guda na 73 wanda za su je aljanna? Kala aljama'atu. Kala aljama'atu, ya ce aljama'a. Ka riƙe muna wannan, me ya jama'a? Malam zai gaya muna, za mu ji fashin baƙi, Salul Fawzan zai muna fashin baƙi. Ka riƙe, annabi ya ce aljama'a cikin kashin nan 73, to aljama'a su ne za su tsira. Ka riƙe wannan. Wannan ruwaya kenan as-Sunanu Abi Dawud, hadisi na 3100, abin nan as-Sunanu Ibnu Majah 3992. Farfesan harshen Larabci, Farfesa Makari, kana ji ko? To ga ruwaya Imam Tirmizi a Sunanu Tirmizi, sai ka tafi abin nan Kitabul Iman a Sunan Tirmizi. A Kitabul Iman sai ka je babi na 18, babu ma ja a fiftiraqi hadhihi al-umma, babin da ya zo mai magana akan rarrabuwa, karkasuwar wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka fada ma hadisi na 2641 a Sunan Tirmizi, hadisi na 2641. Shi ma za mu ƙyale isnadi, za mu tai kai tsaye. Shi kuma hadisin Abdullahi ibn Amr, Allah ya ƙara da Abdullahi ɗan Amru, kaji ko? A Abu Dawuda Abu Huraira ko? A Ibn Baja wane ne? Eh? Auf dan Malik. A Sunanu Tirmizi shi kuma kaji daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara da Abdullahi dan Amru, yace manzon Allah ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il hazwan na'li bin na'al. Yace lallai abinda yazo, abin nan, abinda yazo ma banu Isra'il ɗiyan bawan Allah, to zai zo ma al'ummata hazwan na'ala bin na'al, hazwan na'la bin na'al, daidai da takin takalmi. Yadda kaga takalmi da takalmi daidai suke ko? Takalmin kafar dama da takalmin kafa hagu suna da bambanci? Daidai suke. Size 40 kai ma, dama 40, hagu 40, da tsawo da faɗi duka yaya, duk zaka ga guda ne. Annabi ya ce to lallai abinda ya zo ma banu Isra'il zai zo ma al'ummata daidai da takun takalmi. Yadda kaga takun takalmi ba bambanci kafar dama da hagu, annabi ya ce haka abin zai faru. Allah ka tsare mu. Sai annabi ya ce hatta in kana minhum man ata abin nan ummuhu alaniyatan lakana fi ummati man yasna'u zalik. Kaga abinda annabi ke nufi da wannan shine, wato duk irin abinda banu Isra'ila suke yi wanda ba daidai ba, za a same shi cikin al'umman annabi wasu mutane suna aikata shi. Duk irin abinda shine cewa duk irin abinda abin nan la ya'tiyanna ala ummati, afwan, ma ata ala bani Isra'ila. Kaji wannan? To me yake nufi? Irin abubuwan da duk suka yi, to za ka samu cikin al'umma annabi musulmai, za ka sami da damanmu muna yin wannan sai in kaɗan, da sunan wayewa, da sunan ci gaba, da sunan mutum kuɗi gare, da sunan mutum ya isa ya gane. Nan ko dambala ce, ci gaban mai ginin rijiya ne. To sai annabi ya ce har ma in za a samu ɗaya cikin banu Isra'il, Yahudu ko Nasara, ya zo ma uwatai ya yi refin uwar da ta haife shi, ya ce sai an samu wasu cikin al'ummata sun yi refin uwayensu. Suna ganin mutum ya refin uwar da ta haife shi wayewa ne, don Yahudawa da Nasara sun yi, Turawa sun yi, don haka wayewa ce, shi ma zai zo ma uwar shi ya bankare ya hauta, ya bi inda uban shi ya shiga, ya shiga inda uban shi ya shiga. Yaya? Kaga sai hankali ko? Manzon Allah ya gaska, ka dibi abin da muke ciki yanzu. Wani da ka ce mai gani annabi ya yi son ka bar shi yadda Kiristoci ke yi, yayi haka nan. Ya waye, ya ci gaba yadda kafirai ke yi, a bar shi yayi haka nan. Magana annabi ce ke gaskata, kai ƙoƙari ɗaya kai ka hidda kanka ciki. Kai tabbata abin da kaga suna yanzu, har abin da ya aka sun hakan sai sun baka gani da mutane ke shiga ƙungiyar asiri. Su ake jagorancin ta Yahudawa, sai mutum ya ba da jinin mamashi a shanye, ya halaka uwar da ta haife shi, ya halaka uwar gidan shi, ya halaka ubanai, ya halaka aboki ne na hannun dama, ɗa ne na farko ya halaka shi. Saboda mi? Shi ma ya yi jonin ƙungiyoyin Yahudu don ya samu mulki ko kuɗi. Aikin banza. Za ka ƙare ka ban mulkin ko ya ƙare ya baka. Kan matsalar kuma za a yi hisabi, kowa sai ya gani kuma kowa sai ya ji abin da ka yi. Ya matsalar. To ka ji abin da annabi ya faɗa. Sai ya ce, wa inna bani Isra'il tafarraqat ala 72 milla. Sai ya ce lallai ɗiyan bawan Allah sun karkasu kashi 72. Wa taftariqu ummati ala 73 milla. Sai ce al'ummata za ta rabu gida 33.
Ka riƙe nan, sai ce Banu Isra'ila sun kasu kashi 70 da nawa? Da biyu. Kaga yanzu a wannan ruwa an faɗi kaso na Kiristoci, ba na mi ba, ba na Yahuda ba, don su Yahuda 70 da nawa ne? Da ɗaya. To nan sai ya faɗi kason Kiristoci za su kasu kashi 72. Sai ya ce kuma al'ummata za ta kasu kashi 73. Sai annabi ya ce kulluhum finnari illa millatan wahida. Annabi ya ce duk kashin nan 73 na al'ummata suna wuta, illa millatan wahida, sai fa hanya guda, ma'ana sai kaso guda daga cikinsu su ne waɗanda ba za su je wuta ba. Qalu wa man hiya ya Rasulallah? Sai sahaba suka ce wacce ce ya manzan Allah? Wace milla ce, ma'ana wani kaso ne, wa'ini jama'a ne? Ka dibi wannan ruwaya, qala ma ana alaihi wa ashabi. Annabi ya ce musu abinda nake akai nai ni da sahabbaina. Ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake akan shi ni da sahabbaina. To duk jama'ar da cikin musulmai suka riki wannan godaben na annabi da sahabbai, ka faɗa ma kowa ba lalabe ake ado shi saka ga ahli sunna suna takawa da ƙarfi kuma suna tutiya suna faɗa. Annabi ya ce abinda nake akai ni da sahabbai, ka tai kai sace ka gani su wane ne cikin rarrabe-rarraben addini da ka san da suke kamantuwa da bin hayar annabi da sahabbai, sai ka bi su kawai. Wannan haka annabi ya faɗa. Kanka je wani kaji wani na magana cewa wai ba a san kaza ba, shi an bai san abin da yake yi ba. Ya musulmai original sun san abin da suke yi. Kaga a can ya ce aljama'a ko? To su wane ne jama'a? Kajin da nace ka riƙe, kaji jama'a din. Jama'a duk wanda akan abin da annabi da sahabbai ne suke akai, to huwal jama'a. Wannan shi a jama'a, ko da duk Sokoto shi ɗaya na, to shi ɗaya Sokoto, shi a Sokoto, duk ɗan Sokoto ba su ba ne matsayin mutum guda suke, su shi a Sokoto gaba ɗaya. Shi ne jama'a ɗin. Ba ana nufin yawawan gaba ba, kalmar aljama'atu mutane da yawa ba, wannan kana maganar larabci yare kake magana. Shari'a ka je hadisi abinda manzo Allah ke magana. Ma ana alaihi wa ashabi, ana magana aljama'a a shari'a. Wannan hadisin hujja wanda a bisa kan dalili akan abin da yake na addini, Qur'ani, hadisi, kuma akan fahimtar magabata na gari, to shine jama'a. In mutane sun kai miliyan 1000 amma suka saba ma Qur'ani da hadisi, su duka duka suna ruwa, batattu ne. Mun ji hanyoyin hadisin ko? To Allah madaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sauwaka. To abu na gaba, abu na biyu, wannan hadisin shine hadisin da Farfesa Makari ya yi magana a kan shi. Farfesan harshen Larabci, yare ya karanta, shine ya magana a kan shi. Muna tafi, bari mu ji hadisin Sharhu Sunna Barbahari. To ta'aliqatu da Salul Fawzan yayi masharhu sunna, mun karanta shi nan shekaru da suka tafiya ko shekarun da suka gabata, za a kai kamar shekara kila 5 yanzu. Ithaful Qari bit ta'aliqati ala sharhi sunna, Sharhu Sunna na Barbahari. To Salihul Fawzan ya yi mai ta'aliqat. To a fashin baki wannan hadisin a Sharhu Sunna din, matsala ta 90 a 89, a matsala ta 90 daidai a wannan nuska da a hannuna. Akwai nuskar da yake matsala ta 95, akwai nuskar da ta uku ba haka take ba, asalin matanin shi ba haka ke ba, matsala ta wannan mace illa ka bi wannan. A can Barbahari ya faɗa ya ce wa alam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluha fin nari illa wahida wa hiya al jama'a. Qila man hum ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi al yawma wa ashabi. Kaji Barbahari ko? Barbahari shekara ta 1010 wani abu da rasuwa yau. 1010 wani abu da rasuwar Barbahari, ba littafi ba, shi Barbahari rasuwa ta yi shekaru ne 1010, kai ya ma cika 20 yanzu.
Ko da muke karatun nashi muke magana 18, yanzu ya kai 20 da wani abu, 1020 da wani abu da rasuwar shi. Ba na yau ba ne, ba na yau ba ne. Sunna ba bakwa bace malam, ahli sunna ba baki ba ne. Kana inda babu masu abinci yawa ne, shi yasa kake magana sunna ba kowa ce. To kaji abin da Barbahari ya faɗa? To bayan Barbahari ya wannan magana, ka je ta Alikatu Salihu Fawzan, yana nan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman duniya a wannan karni. Yana nan da ran shi, in ba bayan Juma'a ya rasu, in ba bayan la'asar ya rasu. Yana nan zaune, babban malamin Saudiya ne yanzu, bayan Mufti Am ya rasu, Ali Sheikh ko? Wanda ya rasu 'yan satuttukan da suka wuce. Ali Sheikh, to bayan rasu yanzu shi a bisa kujera shine Mufti Am. To Salihul Fawzan a taliqatu da yayi sai ya ce wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana. Yanzu mu dubi wannan ruwa da Barbahari ya kawo, ya koma ma ruwaya ta Musnadu. Kaga abinda muka samu ƙari, ma ana alaihim yawma wa ashabi. Ruwaya Ibn Majah babu al yawma, ma ana alai abinda ma ana alaihi wa ashabi. To a ruwaya abin nan Musnadu, ma ana alaihi yawma wa ashabi, abinda nake akan shi yau ni da sahabbaina. To waɗanda duk suke akai ne musulmai, to su ne ƴan aljanna, in ji manzon Allah. To Salim Fawzan sai ya ce maka haza hadisu sahihun, hadha hadisu sahihun bi majmu'i turuqihi wa riwayatihi al-kathira. Yace wannan hadisin ingantacce ne da dukkanin hanyoyinsa da ruwayoyi ne masu yawa. Dukkanin su inda suka zo nan a waɗannan littattafan sunna ɗin, duka ruwayoyin sahihun. Akwai ruwaya guda, ruwayar Abu Dawuda, hasanun. Kaga hadisi bai da matsala. To Salil Fawzan da kai ne wannan dake ne kawahu ne sun kama ƙasa, yana cikin arrasikhuna fil ilm. A yanzu iskan da ke bugawa to babu kamatai, abinda ya bayyana ba san wayan da aka ba, babu irin shi. Sai ce to wannan hadisin hanyoyinsa gaba ɗaya da ruwayoyi na masu yawa ingantacce ne da dukkanin hanyoyinsa. Yace kad kharrajahul a'immatu, yace malaman hadisi sun ruwaito shi, sannan wa asnau alai, kuma sun yi yabo akan hadisi. Wal waqi'u yusaddiqu, yace kuma abin da ke aukuwa yanzu yana gazgata abinda manzon Allah, abinda hadisi yake ɗauke da shi na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haisu akhbara sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi al-ummata al-muhammadiyya sataftariqu ala 73 firqa. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin cewa lalle wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sannu a kwana a tashi za ta kakkasu, za ta rarrabu har gida 77. Mun gane abin sosai ko? Sai ya ce wa hadhihi usulul firaq, ya ce wa'annan 77 da kaje su ne asalin wannan kashe-kashen ƙungiyoyin, su ne asali. Ya ce wa hunaka aktharu min hadhihi al-firaq, ya ce akwai wasu ƙungiyoyin masu yawa fiye da wa'anga. Ma'ana ba 73 ɗaya suke ba, wannan annabi ya faɗa a ilmance haka abin yake, su ne asali. Amma Salihu Fawzan ya ce maka akwai ƙungiyoyi ɓangare-ɓangare na ɓata wanda sun yi 75, kuma duka suna a 73, kuma duka suna jingina kansu zuwa game musulunci ɗin, musulmai ne. Ya ce wannan asali ne. Sai ya ce lakin hadhihi usuluha, ya ce sai dai waɗannan 73 to su ne asali na dukkanin sauran ƙungiyoyin. Kulluha fin nar. Salul Fawzan ce dukkaninsu suna wuta. Ya'ani 72 kullaha fin nar. Abinda annabi ke nufi, kashi 72 gaba ɗayansu suna wuta, illa wahida, sai kashi guda. Wahiya abin nan athalithatu was-sab'un, ita ce ta 73 ɗin.
Wa hiya man kana ala mithli ma kana alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Salih Fawzan ya ce ita ce wannan ƙungiyar ko wannan jama'ar wanda duk ya kasance akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan shi, shi da sahabbansa. Fa hazihi najiyatun minan nar. Malai ce to wannan jama'ar, wa'annan mutanen, to su ne masu tsira daga wuta. Waliza tusamma alfirqa annajiya, ya ce don shi ake kiransu jama'a masu tsira, masu kuɓuta. Wa yusammawna Ahlus sunnati wal jama'a, ya ce kuma ana kiransu da suna Ahlus sunna wal jama'a. Wama adahum fahum mukhalifun, ya ce duk waɗanda ba waɗannan ba, to waɗannan su sun saba ma manzan Allah, sun saba ma abin da manzan Allah da sahabban shi suke akan shi. Sai ya ce wa mutawa'aduna bin nar, su ko ai musu alƙawli da wutar jahannama. Faminhum man yadkhulu an-nara likufri, ka riƙe, ba an ce duk wata suka yi ba kashi 72 sai guda ɗaya. To daga cikin 72 ɗin nan da za suna wuta, malam ya ce maka daga cikin su akwai masu shiga wuta likufrihi, akwai mai shiga wuta don kafircin shi. Shi in ya shiga kafirci ya kai shi kuma har abada baya fita. Wa minhum man yadkhulu an-nara, abinda man yadkhulu an-nara li fisqi, daga cikin su akwai wanda zai shiga wuta saboda fasikancin shi, ba kafirci ba. Wa minhum man yadkhulu an-nara li ma'siyatihi, daga cikin su akwai wanda zai shiga wuta saboda saƙon shi, ba saboda fasikanci ba. Laisu sawa'an fi dukhulihim an-nar, ba daidai suke ba wajen shigan su wuta. Wani zai shiga da kafirci, shi marus har abada bai fita. Wani zai shiga da sako manyan zunubi, zai ɗauki lokaci da Allah zai kimanta mai a fisai. Wani zai faɗa da fasikanci a da babban zunubi, wani zai faɗa da fasikanci. Don haka ba daidai suke ba wurin shiga wuta. Yace fala yu'khazu min hadha hadisi anna hadhihi al-firaqa kullaha kafira. Yace ba a riƙowa daga wannan hadisi, ba a fahimta daga wannan hadisi cewa dukkan waɗannan firaq guda 72 cewa duk kafirai ne. Yace a'a, ba a fahimta haka a hadisi. Kaji insafi ko na malaman sunna? Ba ana nuhin da aka ce duk ɓatacce ba ne ƴan wuta ba ne, ba ana nuhin dukkan su kafirai ba ne. A'a, wasu kafirai ne, wasu fusaq fasikai ne, wasu kuma sabon Allah suke yi. Kaji bayanin da Salihul Fawzan ya dangane da me? Dangane da hadisin ko? To sai ya ce qauluhu, fadar manzon Allah da ya ce wahiyal jama'atu, su ne jama'a. Sai ya ce al jama'atu man kana alal haqqi walau kana wahidan, haza huwal jama'a. Wanda duk ya kasance akan gaskiya ko da shi ɗaya ne a gidansu ko a familinsu ko a ƙabilarsu ko a unguwarsu ko garinsu ko gundumarsu ko local government ɗinsu ko jiharsu ko ƙasarsu, wanda duk yake akan gaskiya to huwal jama'atu, shi shine jama'a. Yace ammal kathratu wahdaha fala tadullu alal haqq. Mala ya ce amma yawa ɗai wannan bai nuni akan ana kan gaskiya. Saboda me? Ce ai wayannan suna da yawa. Yace wannan bai nuni akan cewa masu yawan su ne masu gaskiya. Yace kala ta'ala, ai madaukakin sarki ya ce, don ka gano ba yawa ba ne, ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce manzansa, in za ka yi da'a ga mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, to za su ɓatar da kai daga tafarkin Allah. Kaji abin da Allah ce ko mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, in za ka yi musu da'a to za su ɓatar da kai daga hanyar Allah. Kenan mafi yawan mutane akan me suke? Akan ɓata, sai ‘yan kaɗan. Wannan ta yi suratul an'am, ayar na can Allah ya magana. Haka in ka je a suratul Yusuf, haka Allah ya hikaito maganar shi yake cewa wa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin. Allah yake ce manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa ma aktsarun nasi bi mu'minina kenan. Mafi yawan mutane ba masu imani ba ne, ba su yin imani. Walau harasta, ko da ka kwaɗaitu ga su yi imani, to mafi yawan mutane ba sa imani. Kaji biyu kenan, ‘yan kaɗan ka imani. To ka tai a Araf, maɗaukin sarki yake cewa wa ma wajadna li akthirihim min ahadin.
Yana hikaito maganar da annabi daga cikin annaba yake, yace ban mu samu wa ma wajadna min ahadin kenan li aktharihim, ban mu samu cika alƙawali ba ga mafi yawan waɗanda muka kira su zuwa ga ubangijinsu. Ban mu samu cika alƙawali ba na abin da suka alƙawarinta muna. Wa in wajadna aktharahum la fasiqin, yace sai dai mun samu mafi yawan su fasikai ne. Wannan malam ya kawo ayoyin a ta'aliqat da ya masharhu sunna shi Salul Fawzan don ya nuna ma jama'a fa kaji abin da ake nufi, wanda yake akan gaskiya, wanda yake akan abin da annabi da sahabbai suke akan shi na addini, to shine jama'a. In suna da yawa su ne jama'a ne, ba yawa ka tafiya ba. Don me sai malam ya kawo ma ga ayoyi nan, sai ya ce maka falaysatil ibratu bil kathra, ba yawa bane abin lura. Al-ibratu biman kana alal haqqi walau kana qali, abin nan al-ibratu biman kana alal haqqi walau kanu qalili. Yace abin lura shine waɗanda suke akan gaskiya, ko abin da wanda yake akan gaskiya, ko da ko waɗanda suke kan gaskiya ɗan kaɗan ne. Walau kana wahidan fa huwa aljama'atu, ko da mutum guda ne tallin tal akan daidai Qur'ani, hadisi, fahimtar magabata, to wannan shine kan daidai. Mun ji wannan gaba ta aljama'a ko daga malamai. Gaba ta ƙarshe a sharhu sunna din ta'liqi, sai Salul Fawzan yace qauluhu, fadar rawi da yace qila man hum ya rasulullah, sai aka ce su wane ne ya manzon Allah aljama'a din? Qala man ana alaihi alyawma wa ashabi, sai yace hada huwa tariqus sahihu. Salul Fawzan ce to wannan ita ce hanya ingantatta ta addini. Wace hanya? Hanyar addinin da masu shi suke akan abin da annabi da sahabbai ne suke akan shi, kwatankwacin abin da suke akai. Yace man kana ala ma alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fa huwa aljama'a. Duk wanda ya kasance akan abin da manzon Allah yake akan shi, shi da sahabbansa, to wannan shine jama'a. In ma shi kadai ne, in ma suna da yawa su ne jama'a. Komin yawan sauran jama'a to ba su ake lissafi, wa'anda ake kula da su. Mun ji wannan ko? To wannan hadisin mun ji ruwayoyi ne guda uku da muka karanta, mu ce mun ji huɗu, mun ji na huɗu a cikin sharhu sunna. Ruwaya shi guda abu makaranto ba, to duka ma'anar haka take tafiya. To sannan mun ji fashin baki da ɗaya daga cikin manyan malamai ɗaya ma hadisin na duniya. Kaji abin da ake nufi da jama'a, kaji abin da ake nufi da kaza da kaza da kaza. To kun ga wannan hadisin yana nuni ko in ka haɗa shi duka yana nuni ga cewa musulmai waɗanda an nagari, masu tsira, masu rabauta, waɗanda suke addinin musulunci irin wanda annabi da sahabbai suka yi ko? To sauran waɗannan 72 su ne Farfesa na harshen larabci ya ce kaf duniya ba wani malami da ya yi bayanin wannan hadisi ya ce ga waɗannan ƙungiyoyin furak na ɓata ɗin da annabi ya magana, ce duk duniya ba wanda ya faɗe su. Kaji ɗaya, ya ce in ma an samu malamin da ya faɗe su, ya ce to ba malami ba ne. In ma malami ne, ya ce to malamin banza ne, ba na kirki ba ne, mugun malami ne. Mun ji abin? Ka sa abin da yake kariya? Ai kaga hadisin ya riga ya ƙara bayani ko? Maganar wani ya ce yanzu lalabe ake yi, su kaza suke yi, hadisi lafiya lau, kowa tunan duniya kowa san stand nashi. Dan shi ake ji ahli sunna na cewa su ba lalabe suke kan duhu ba malam, ba cikin duhu muke lalabe ba. Mu kan express muke tafiya 12 na rana. Kaga muna gani gaba da baya, dama da hagu, sama da ƙasa muna gani. To wannan abin shi Farfesa na yaren larabci ya sani ba su cikin wannan kaso masu me wanda annabi ya ce za su fita. Ya sani. Sai dai muna mai fata kame ya haɗu da ubangijin shi ya dawo mu wannan turba. To shi ya kawo wannan maganar. Kaji ɗaya. Abu na biyu, kun sani ba da jimawa ba sun zo sun haɗe masussuka da ya ji cewa za a kai shi ga bango kuma za a kan insha Allah.
Sai ya zabura yana neman a zo a yi maja da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya da kuma 'yan addinin Shi'a da 'yan addinin Kiristaniti. A zo a haɗe, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda yana ganin yanzu ana tafe. Ya sani, ya san abin da yake akai kuskure ne, kuma ya tabbata billahi allazi la ilaha illa huwa za a cin mai. Ƙarya ce. Ka manta mai gidanka ɗan gungu an mai gidanka. Shi ya rinka wannan abin da ya yi lokacin baka ma yi shi ba, tun 70s baka yi shi ba. Ka ji shi cin bai cimma abin da yake so ba, haka za a yi da kai, kai kila ma za a yi ma irin na Abdul Jabbar Nasiru Kabara ne. To wannan abin sai ya je ya haɗu da su ko? Kuma sun ka haɗe. Kun ga ai satin da ya fara zuwa irin yau Juma'a, ai kaga gidan shehin Kaduna ya tafi. Da shi an kai wazifa, an kai komi. Bayan maganganun da ya akan su a wasu shekaru. Yanzu ya ce ai ya dawo ya gane, kamar yaro ne yana jariri, mama shi na bashi mama ya yi ya kance ta. In ya girma yana cizon ta, ya ce to duk abin da ya faɗa nasu sannan yana yaro ne, yanzu ya girma shi kenan. Ƙarya kake wallahi. Ruwa sun ka ƙare ma ɗan kada baka gama wanka ba, shi ya dalili. Kuma ba matsala, kowa zai ganka tudu. Da akai finnin da kake farta kowa zai ganka. To wannan haɗewar da ya je ya yi da su, ai kun ji wasu malaman sunna da ɗalibansu, da ɗaliban malaman sunna sun yi magana cewa to ai da shi kenan yanzu kowa ya ga kowa an ƙare. Magana ana son annabi, magana ana kare janibin annabi, magana wasu ba su son annabi, magana suke musulunci wasu yanzu kowa ya gane kowa. Bai yiwuwa mai son annabi da gaske ko ya haɗu da wanda ya ce sam duk magana ta manzon Allah ba gaskiya ba ne, babu, ƙarya ce. Kaga bai yiwuwa mai son annabi ya haɗu da irin wannan. Bai yiwuwa mai son annabi ya haɗu da wanda ke kafirta sahabban annabi da sarakunansa da suka aura gare da waɗanda ya aura gare su, da masu kafirta mata nai. Kuma mutum ya ce annabi yake so, kuma ya ce zai haɗu da wannan 'yan addinin Shi'a kenan. Haka ba zai yi ba. Ma'ana su 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya kenan. Shi farfesan harshen Larabci ɗan Tijjaniya ne. Prof Makari ɗan Tijjaniya ne. Sai suka haɗe. To sannan mai son annabi da gaske kuma sai ya je haɗu da Kiristoci. Ranar Juma'a ha sai ga su coci. Ranar Juma'a sai ga su coci. Yau sati 2 in ban manta ba. Ranar Juma'a sai ga su coci zaune, su duka ga su an yado. Shi uban tafiyar masussuka za a sussuke ka. Da kuma jagora a Ƙadiriya da wani a Tijjaniya, sai ga su coci da fastoci da sauransu. Sun yi duk maganganun suka yi. Social media ta sauƙaƙa abubuwa, ba irin dauri ba ne. In an yi kaza ce, ka ji abin da yaron nan ya faɗa. Wai kaza, kaza, kaza. Kowa na gani, kowa na ji. Yanzu tsakani da Allah, kai yanzu wanga wurin sai an yi bayani. Ai kaga abu ya fito fili. Mutum ya ce annabi yake so yana kariyar janibi annabi, kuma ya je ya haɗe da 'yan addinin Shi'a. Sannan mai kare kuma ya haɗe da wanda ya ce sam maganar manzon Allah ko guda ba ta aiki, babu, ƙarya ne. Duk abin da aka ce wai annabi ya faɗa a rayuwa ta ƙarya ne, babu. Don haka ya shiga abin da ya ga dama. Babu azumin sittu Shawwal, babu azumin Tasu'a, babu na Ashura, babu na ranar Arfa, babu na Alhamis, babu na Litinin, duk ƙarya ne. Tambayar kabari babu, duk abin da ka san hadisi ya tabbatar, masu suka bai yadda ba. Kuma wai Tijjanawa da Ƙadirawa jagororinsu suka je suka haɗe da shi, kuma masoya manzon Allah ne. Kaga kowa ya gane kowa. Ahli sunna fa ka sani, har abada ba mu shan inuwa guda. Ba mu shan inuwa guda gaba ɗaya da ku. Ba mu shan inuwa guda lafiya. Ka ji waɗanda ke son manzon Allah da gaske, kuma is an kai ma annabi ko ƙarya kai ma annabi don wai ka ce matsayi ne za a ce banda wannan shi kan ƙarya ne. Annabi na da nashi matsayin da ba sai an yi ƙarya ba. In baka taɓa gani ba, ba wata maja da ahli sunna zai da ɗan shi a duk haɗin da ake yi wai a zo ai kaza ai kaza. Ba a yi. Taɓa ganin ahli sunna coci ko ya je haɗu da Kiristoci a wanye lafiya ai kaza. Ba a yin wannan. To wannan haɗuwar da suka yi da ɓatattu shine duka yi ƙoƙari kaji abu na biyu. Kawai hadisin babu wanda ya ce kaza, annabi da ya ce kaza, kenan ba a san me ba, ba a san su wane ne daidai ba, ba a san kaza. In dai mutum musulmi ne duk inda ya buga ya shura lafiya lau. Ƙarya kake yi farfesa, wannan ƙarya ce. Manzon Allah ya faɗa kuma an gano.
Kuma abin da ka faɗan, ba za mu ɗauko malamai da suka gabata ba shekaru sama da 1000, ba za mu ɗauko su ba. Abin da ka faɗa za mu maida ma da kace ba wani malami da ya faɗi ne, in ma wani ya faɗa da ya faɗa ba malami ba ne. Kuma har in malami ne, to mugun malami ne, ya yi ƙarya. To Inyasi ya faɗa. Farfesa Makari, Inyasi ya faɗi waɗannan ƙungiyoyin na ɓata ɗin da annabi ce za a su ne 72 wuta suka yi. Inyasi ya faɗa, ga littafi ne Kashiful Ilbas na Inyasi ne ya faɗa. Kaji ɗaya. Bayan Inyasi za mu tsaya wanga shi an naku batijja ne kake kuma ɗan faila kake. Wannan batijja ne ɗan faila ne. In ka je a Ƙadiriyya, Abdulkadir Jelani ya faɗa a littafin shi Alguniya li talibi tariqil haq. Bai na so in kwaso na ga ka jika ba ta kuma ka ce ka wato shi wannan kam nuna mana littafai zai yi. Abdulkadir Jelani ya faɗa. Abdulkadir Jelani mutumin kirki, ba irin Tijjani ba ne, mutumin kirki ne, sunni ne. Ka dibe Alguniya ka karanta, zaka ga aqida ta sunna. Wa'in ga abubuwan da ka ji muna karatu nan, zaka ji su yake magana a cikin Alguniya tashi. Shi ma ya faɗa, ya faɗi kashe-kashen su ɗin. Kaga ba kadire ne ko? Bari mu ƙara mana uku. Akwai abin nan Alfaqih Malam Ali ibn Sultan, ana kira ne Muhammad Al-Hanafi, ya faɗa, ya yi ma arba'una hadith sharhi, shi ma ya faɗa. Nawa kenan? Uku. Wayan gadon naku ne. Ka ji waɗanda ba malamai ba, ka ji waɗanda suka yi ƙarya, ka ji miyagun malamai, gashi su sun faɗa. Ka tafi Kashiful Ilbas na Inyasi, ba mu baka leakage, gashi gabana ga page number da komai ina kallo, ba mu gaya ba. Ka sani ba wai baka sani ba, abu biyu ne: ko dai baka nazari tara littafan ka yi, ko kuma ka sani ka rena hankalin mutane ne, bari ka yi sori tun da ka ga abin a littafin Inyasi, ka ga hadisi, ya kawo hadisi. Wannan ruwa da ka ji mun karanta, Inyasi ya kawo ruwaya, ya kawo ruwaya guda a Kashiful Ilbas. La'alla ya gani, amma yana son ya yi deceiving ɗin mutane, bari ya hito don ya san ahli sunna su ne ahlul hadith, to bari ya zo ya yi challenging, saboda shi ba shari'a yake karatu ba ko ya karanta ba. In ma ya karanci littafan addini na wani ɓangare da bai karanta hadisai, bai da jari a kansu, bai da materials dangane da abin da ya shafi bincike da sanin ma'anonin hadisai, bai da wannan. Ko kuma ya zama na duka ya sani, amma shashantar da mutane, naɗin tabar makunya ne. Ya daman Bahaushe ce da hauka ake naɗinta, don ya ga abin ban mamaki, ya ga Inyasi da kai ne ya ce ahli sunna su ne na gari, su za su tsira. A rene ya yi diba a Kashiful Ilbas, Inyasi ya ce abin nan su wa'annan ƙungiyoyin guda 72 da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninsu suna wuta. Karka ce duk kafirai ne, mun ji abin da Salih Fawzan ya faɗa ko? Wasu za su shiga da kafirci, wasu da manyan zunubai, wasu da fasikanci, amma dai wuta suka yi, in banda ahli sunna wal jama'a. To su wane ne? Inyasi sai ya ce a Kashiful Ilbas, al-mu'tazila. Kaji ɗaya, al-mu'tazila ɗaya kenan. Su mu'tazilawa ɗin nan ya ce alqa'iluna bi annal ibada khalaqu a'malahum. Inyasi da kai ne ya ta'arifin mu'tazila, ya ce mu'tazilawa su ne waɗanda suke cewa bayi suke halitta ayyukansu, ba Allah ke halitta ayyukan bayi ba. Kaji ɗaya, sai ce kuma wayan fauna ru'yatal bari jalla wa ala, ya ce kuma suna kore ganin Allah mai girma da buwaya. Mu'tazila, inji in yasifa a Kashiful Ilbas. Sai ya ce abin nan wahum 20 firqa, Ka riƙe malam, ka samu alƙalamin ka rubuta don ka fita da calculation mai kyau. In yasi ya ce mu'tazila da ka gani su ko sun kakkasu kashi nawa? 20. To ka riƙe, cikin 72 20 sun yi me? Sai to Farfesa Larabci, kana ji ko? Injin ya saka ce kaf duniya ba malamin da ya faɗi wa'annan fira, kace kuma kwaf faɗa ƙarya yayi, ko ba malami ba ne, ko ma in yana da ilimi mugun malami ne. To ga na ɗaya, Sheikh Ibrahim Inyas. Awo, ka ƙyale malam. Bahaushe ce ko raba faɗa bai kallo ba. Ka riƙe muna, kashi 20 suke. Farfesa, mu je gaba. Sai ya ce wa shi'a. In ji Yasi ya ce wa shi'atu, wa'yan da kuka yi maja da su daman shi ne kaka kariya da aka ce kun kaza kun yi kaza, ana tafe ka cire makan kawan doka kasuwa da ka yi cit. In Yasi ya ce wa shi'atu. Kaji na biyu, ya ce al-mufrituna fi mahabbati aliyin radiyallahu anhu, ya ce waɗanda suka wuce wuri a cikin son Aliyu, Allah ya ƙara yarda da shi. ‘Yan shi'a kun ji ko? Ba mu dai hali suna da ke magana ba, magana gaskiya guda ce. Kun ji in ya ce kun wuce wuri ga son Sayyidina Ali. Kaji ya ce wahum ithna wa ishiruna firqa, ya ce su ko ‘yan shi'a ƙungiya kashi 22 ne. An samu 40 da nawa? 42. Ka riƙe sosai. To mu je na uku. In yasi ya ce wal murji'a. Su na uku ko? Yawa. Sai ya ce alƙa'iluna bi annahu la tadurru ma'siya ma'al iman, wa'inda ka cewa sabon Allah bai cutar da mutum inda yana da imani. Ba dai ka yi imani ba, ka je kai ta shan giya, kai ta sata, kai fashi da makami, kai ta yankan mutane, kai ta zina, kai ta liwatsi, kai ta sabon iyaye, kai ta ƙarya, kai ta giba, kai kuma suka ce ba komai. Tunda ka yarda a ranka akwai Allah, manzon Allah gaskiya ne, duk ta'addancin da kai duniya sabon Allah bai da matsalar komai. In ji Inyasi ya ce wa'yanda su ne murji'a. Ya ce kamala yanfa'u ma'al kufri ta'a, ya ce kaga kamar yadda aikin da'a bai amfanin mutum in yana mi tare da kafirci, yana kafiri. Ya ce to haka nan murji'a sun ka faɗa cewa in dai mutum mumini ne, to duk sabon Allah da ya yi duniya babu matsala. Kaga manzon Allah ya gaskiya, duk ƙungiyoyin ɓata ne, su ne in ya sai haɗa murji'a ko mun samu nauko ko? Sai ya ce to wahum khamsu firaq, ya ce su kashi biyar suke, kashi kashi su ma wayannan mu'tazila kashi kashi, abin da murji'a kai kashi kashi suke har biyar. A haɗa muna tahi. Sai ya ce wal khawarij. Subhanallah. In ya sifa ce da khawarijawa, baka ji da malaman sunna suke ta magana akan khawarijanci ba? Da ya bayyana yan Boko Haram suka ɗauko, ka ji malaman sunnan na ta fama ana gani ka to su kan wa'annan kaza kaza da sauransu. To kaji ya ma faɗa ce wal khawarij da khawarij. Sheikh Ibrahim, su wane ne khawarij? Yace al mufrituna fi bughd aliyin radiyallahu anhu, wa'anda suka wuce wuri ga kin Sayyidina Ali. Abinan al mukaffiratu lahu, wa'anda suka kafirta Aliyu, waliman aznaba kabira, da duk wanda ya aikata babban zunubi. Yace maka to su ne khawarij. Kaje khawarij sun kafirta Sayyidina Ali. Yan shi'a kun ji wanda an makiyanku, ba ahli sunna ba. Baka taba jin ahli sunna ya kira Ali ya banna shi, sai dai ka ji mun ce radiyallahu an Al-Hasan da Al-Husaini da Nana Fatima da dukkanin su. Baka taba ji ba kuko ko a kuskure dan shi'a bai kiran sayyidina Abubakar ya ce mai radiyallahu an. Daga nan za ku gane ƙarya kuke ma ahli sunna. To kaji khawarij ko? Yace ga sunan sun kai makura, sun wuce wuri ga kin Sayyidina Ali, sannan kuma suna kafirta duk wanda aikata babban zunubi. Haka in Boko Haram suke. Sai ya ce wahum 20 firqa, ya ce su kuma kashi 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 kashi, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, har gida 20 suke. Haɗa muna. To sai na biyar ko? Yace wal menene? Wannan jariya, wannan jari. Sai ya ce su ko najariya almuwafiqatu li ahli sunna fi khalq al-af'al Wal mu'tazila su ne waɗanda suka dace, suka yi daidai da ahli sunna ga cewa a'a, Allah shine mahalicin ayyukan kowa. Allah shine mahalicin ayyukan kowa. Sannan kuma sun dace da mu'tazila wajen kore sifofin Allah Maɗaukakin sarki, fi na fayil kalami, da kore ma Allah sifa ta magana. Sai ce to wahum salasu firaq, su kan wa'annan najariya kashi uku suke. Kashi nawa? Uku. To sai ƙungiya ta nawa? Ta shidda. Sai ce wal jabariyatu. In ya sai ce da jabarawa, Farfesa na yaren larabci kana ji, ya ce da jabarawa, ya ce alqailuna bi salabil ikhtiyari anil abdi, ya ce waɗanda suke cewa shi kan bawa baya da zaɓi, sun sonce ma bawa zaɓi, sun ce duk abin da kaga bawa yayi bai da zaɓi, Allah ne ya sa. Don haka don kaga mutum na shan giya, Allah ka takura mai, Allah ne ba shi ba ne. Don kaga mutum yana yi ma wani yankan rago, kakka takura mai, daga Allah ne, shi bawa bai da kataba su duka Allah ne. Jabariya ko? Yawa, ya ce wahum firqa, ya ce su kan kashi guda ne, su ɗaya ne. Sai na bakwai ko? Yace wal mushabbaha allazina, su wane ne mushabbaha? Yace allazina yushabbihuna al khalqa abin nan bil khaliq, allazina yushabbihuna abin nan kai haqqa bil khaliq, a'a, allazina yushabbihuna al haqqa bil khalqi, wa'inda suke kamanta Allah da halittunsa, masu kamanta, masu kwatanta Allah da halittunsa, fil jisim ga jiki, wal hululu da kuma saukowa ga jiki. Sai ya ce wahum firqa, su kan su ɗaya ne. Mun gane abin sosai? To ku ba mu nawa an ka samu? 72 ko? Yawa. Farfesan harshen larabci sai Sheikh Inyasi ya ce fatilka ithnatani wa saba'una firqa finnari, ya ce wa'annan ƙungiyoyi jama'a 72, ya ce finnar, duk suna wuta, ‘yan wuta ne. Ya ce wal firqatun najiya hum Ahlus sunna albaida, ya ce firka jama'a masu tsira, ya ce su ne Ahlus sunna albaida, sunnan ma mai haske ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kasa sun zama 70 da nawa? To shine farfesan harshen larabci abbe son yanzu ya kai ga abin bai son a yi magana. Malam, an wuce Farfesa sama da shekara 1000 an wuce, ba mu ɗauko a littafan malamanmu ba ne na addinin musulunci gangariya sama da shekara 1000 kason na nan. Yanzu ka ga Kashiful Ilbas na yin yasin, ba mu baka like da kai da sauran irin ko ne na nan da shi cikin ɗaki cikin muridanku, bai san yadda magana take ba, ba mu bayarwa. Ga page number nan gaban mu muna kallo, ba mu haɗe, amma dai ga Kashiful Ilbas ka ga nai shahi na nawa, ka te ka bi dare ka bi da awo, ko a page na nawa yake? Eh malaka ce. To Allah madaukin sarki ya tsare mu. To wannan shine saƙon da nace za mu ba da da mayar da martani. Makin fasalin mu da za mu shiga na huɗu na magana kan ranar kiyama, insha Allah wani sati za mu shiga. Don haka Farfesa Makari, farfesan yare na larabci, ala rislika, ka je a hankali, ba a yin hakan. Yanzu wane ne abba malami ba? In yasi. Wane ne an mugun malami wajen kakkasa wa'annan? In yasi. Wane ne makaryaci wajen cewa ga firak ɗin waɗanda annabi ke nufi? In yasi. Shi kenan ƙare kan kurus kan kusu. Mun zube ma ruwan bula, Farfesa. Gobe ka jawo wata matsala kuma ta ingantacciyar aƙidar musulunci ko sunna ta manzon Allah, hadisai ka jawo. Mu ma ƴan ku ci ku ba mun ɗalibai, mu ba mu ma cikin ɗaliban malaman da ka zama bakin kawafin malaman, mu ƴan ku ci ku ba mun ɗalibai ne, za mu tarbe ka, za mu tarbe ka. Gobe ka sake hisuwa, za mu tarbe ka. Iyaka take na yanzu. Nan mun yi ta faɗi cikin littafin mu, mun yi ta faɗi firƙar ga su ga kaza, mun yi ta faɗi.
A sharhin Lum'atul Itiqad na Salihul Uthaymin an kawo su. Bari mu baka likeci. A sharhin Lum'atul Itiqad, Salihul Uthaymin ya ce wa'annan firak ɗin guda takwas ne, ya ƙara guda. Ai kaga firak ɗin bakwai ne in ya sai kawo ko? Sai ya ce su ɗin ga kashe-kashen su. To Salihul Uthaymin a sharhin Lum'atul Itiqad ya kawo guda takwas, akwai ƙarin guda can, ya ƙara ma malamin ku karatu. In ka je Alguniya li talibi tariqil haq na Abdulkadir Jelani, ya kawo ya ce guda 10 ne, firak ɗin ya ce su 10 ne. Can ma ka je ka bai ba mu gaya ma ce wadda ka yi jahili ɗai maƙaryaci shi kawai shi sa mun ka faɗi mun ka gita shehin ku. Awo. Ka je mun faɗa ma, ka je ka gani in abin haka ko ba haka ba ne. An kawo takwas, Abdulkadir Jelani ma ya ce su 10 ne, daga 10n nan ne wa'annan ƙungiyoyin na ɓata duk sun ka fita. 70 kaga sun to in ya ya faɗi, kuma ku diba cikin 70 suwa suka fi yawa? Guda 70 wa'annan guda bakwai kai suwa suka fi yawa? Shi'a, su a kashi 22 sun yi kowa ɓata. Sun yi kowa ɓata daga su daman sai Jahamiyya. Haka suke duk firak na ɓata da ka sani guda 72 ɗin nan da annabi ya ce wata suka yi, wa'yan ga biyu duk sun yi kowa ɓata, Shi'a sannan Jahamiyya. Don shi kaga in yasu ma da ka faɗi Shi'a ɗin su 22 ne kaso kasan su, akwai 'yan kaza, akwai 'yan kaza, su ma ƙungiya ɗariƙa ɗariƙa har 22 suke. Kar wani ma magana banza kana ahli sunna ce ai akwai 'yan salafawa, akwai 'yan kaza, ka je ka faɗi duk abin da zaka faɗa. Ba mu kai ku ba shi'i, ku 22, firak 22 kuke. Bal mu ba haka ba ne, duk wani mai jin mun kaso, ku mata ku hanya ta sufanci, farfesan yaren larabci, ku 313 ne. Ku 313 ne. Ba a yin haka ne. Makaho bai wargi bakin rijiya, faɗawa ya kai ta wuya. Awo, in ya tai da wuya kuma karewa ya kai, ba a yi Farfesa a bari. Kuma ba a wargi tsakiya hanya, mota kiɗa mutum ta kai. Ba a yin haka ne. Ka bar shiga aƙida ingantatta ta musulunci kana magana. Ka saurara ka ji abin da sauran manyan malamanmu da ɗalibansu za su gaya maka. Mu ‘'yan kuci ku ba mun ɗalibai ne, amma dai ka ji, ka sake hidda wata matsala ta aƙida ko ta hadisi, za ka ji abin da za a yi. Don haka ka kula. In ka haɗu da abin yanzu, kaga wanda bai sani ba, ka je ka bi, za ka ga wannan maganin baka haɗu da in ka haɗu duk wani wanda ka je na cewa ai an ce wai kashe kashen ƙungiya ba wanda sama ko suwa ne ko kaza, ka gaya mai ƙarya ne, in yasi ya faɗa a Kashiful Ilbas. Ƙarya ne. Banda in yasi muna da namu a sunna. A sharhu sunna akwai Lum'atul Itiqad, akwai sharhin Wasitiyya, sharhin Tahawiyya, muna da su, amma ba mu magana. Naku na gida muke magana. Kuskure ne, ba a yin haka ne. Abinda kake magudu ya cin maka, hanyar da kake akai farfesan yaren larabci bata ce. Kaji in ya sai a Kashiful Ilbas ya ce waɗanda an masu tsira hum Ahlus sunna albayda, su ne Ahlus sunna, sunna ma mai hasken su ka tsira. Ta rage gare ka, kowa dibara ta rage gare shi. Shi ne kake magudu ko da aka ce kun haɗe kun yi maja da ku da ƴan kaza ƴan kaza, ai duk burodi ne ka bugun wanke, sai kai sori kace ai hadisin ma da aka ce kaza duk duniya ba wanda ya sharhin sa, yadda annabi ya faɗi haka yake, wanda ma faɗi makaryaci ne, ba malami ba ne, in ma malami ne mugu ne. In yasa shine number 1. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.